Alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan ba ku manta ba, a kwanakan baya mun yi muku bidiyo akan wannan platform investment mai suna Miner USDT, wanda kuma wannan platform ɗin investment ɗin platform ne mai kyau, wanda zaka zo kai depositing. Kana iya kai depositing na kwana ɗaya, kana iya kai depositing na kwana 5, kana iya kai na kwana 10, ko kuma kai na kwana 30, kamar yadda kuke ganin su a nan rubuce. So kafin mu wuce ko ina, zan nuna muku wani sabon update da suka kawo a cikin wannan platform din, wanda kuma wannan update din update ne mai kyau, wanda za ka ga cewa akwai wani free USDT za ka rinka samu kullum idan ka shiga ka danna wurin sign in, wanda wannan zai baka damar cewa kai accumulating a USDT da yawa, ko da a ce baka yi depositing ba. Wa uba ma a ce ka ɗan yi depositing ko da na dala 10 ne, kuma sannan kullum ga abin da kake samu idan daily kai. Idan alal misali ka yi depositing na dala 10, za ka ga cewa kullum za ka samu 0.4. To 0.4 kuma plus wannan kuma a na sign in ɗin nan da zan ka samu, sai ga cewa kana samun kusan 1 dala, wanda kuma kaga cewa a insha Allah 1 dala cikin kwana 10 ka zo ka riga ka retrieving kuɗin ka da ka sanya kenan. Kaga duk sauran kwanukan da zaka kare, kaga riba ce. Kuma sannan wannan platform din, kutuna, zaka iya ka cire kuɗin ka ko nawa ke ciki tare da kuma profit ɗinka, idan daidai adadin da ka sanya shi, kamar kayi staking ɗin shi na 24 hours, sai wannan 24 hours ɗin ta yi, to kai tsaye za ka yi withdrawal, kuma ba a ɗaukar charges. In naira in dala 10 kai withdrawal, su dala 10 za ta shigo maka cikin wallet ɗinka ba tare da an ɗaukar maka charges ɗin komai ba. So kai tsaye zan taɓa akan wannan domin ku ga a yaya tsarin yake. So idan ka taɓa akan shi haka, za ga cewa ga yanda yake. Za ga cewa a kullum idan ka taɓa shi za ka samu 0.1 a USDT, kuma kyauta ne wannan ba tare da komai ba. So kawai za mu taɓa shi kamar haka. Da mu taɓa shi, za ka ga nuna mu succeeded. Kawai za ka gan shi haka. So za ka ga cewa nan wurin gashi ya fara counting one day kenan, wato ka taɓa na rana ɗaya. So kai tsaye za ka ga cewa ga su nan wurin akwai a idan kai kwana 3 kana taɓawa, zai koma za su baka a 0.4. A kwana na bakwai za ka samu 0.1, kwana 15 za ka samu 1, kwana a 30 za ka samu 1.5, wannan kuma za ka samu a 2 USDT. So kun ga cewa abin sun yi categorizing din shi ne day by day, day by day, wanda kuma wannan kawai zai attaching da cikin normal balance din da ke gare ka. Normal balance ina kawai zai attaching a ciki. Alal misali, wannan normal balance ina, so wannan gift din da na samu kawai zai attaching ciki. Sannan kuma bayan nan wurin akwai wani wuri zan gwada muku, gashi nan wurin about us. Wato a nan wurin zaka iya ka shiga kuma ka ƙara duba menene wannan company yake ciki, ka ƙara duba duk wani abu da kake so ka duba domin ka kasance ka samu natsuwa da inganci na investment a cikin wannan platform din. Idan ka taba nan wurin company profile, za ka cewa akwai details na wannan company da wani daɗi wanda ya yi da komai da komai duka cikin shi dai za ka iya samun wannan abu na din. In ka taba nan wurin common problem, shin wani problem ne suke samu su wannan platform din? So duka ciki dai nan wurin za ka iya ka karanta ɗaya by ɗaya, za ka samu duka wa'annan informations din da sauransu. Akwai user agreement, akwai policy privacy, akwai company law white paper. So duka dai komai da komai a ciki zaka samu. So a nan wurin ne zan yi staking ne na kwana 5, wanda kuma zan sanya $20. Idan na sanya $20, zan yi staking din shi na kwana 5, wanda a daily za a rinka samun 0.9. So bari in duba an gani, 0.9 times 5 zai ba mu nawa kenan? So kai tsaye zan sanya 0.9 times 5. So za ga cewa zan samu $4.5 kenan. A wato idan na sanya na staking din $20 kuma ya zo ya kwana 5, zan samu $4.5 kenan. So $4.5 times 606, kaga kenan in 5 days zaka samu profit na kusan 2727 kenan kaga in 5 days, kuma capital ɗinka zai dawo tare da kuma profit ɗinka da ka samu. So kai tsaye yanzu zan shiga cikin a in je in yi depositing. Zan dawo nan wurin, kawai kai tsaye zan taba wannan wurin, gashi nan wurin deposit. So ina taba deposit kamar haka, zan dan jira shi. Da na jira shi, za su bani wallet address. Sai kawai in zo in ƙara taba wannan wurin copy, sai in yi copy wallet address. Kawai sai in je a cikin Trust Wallet ɗina, ina da kuɗi, zan tura daga cikin Trust Wallet ɗina domin ya shiga cikin wannan a platform ɗin. So bari in tura mu gani. So a Trust Wallet ina da kusan $20. Zan taba shi kamar haka, sai in taba shi kamar haka, sai in taba max, kawai sai in taba continue. So na taba continue, za ka ga cewa gashi nan wurin yana ta abu nan, yana loading. So kawai sai in taba shi kamar haka, sai kuma in taba OK domin in bashi damar su tura. So kai tsaye za ka ga cewa yanzu an cire minus 20. In ka taba nan wurin, za ka ga cewa gashi nan minus 20 USDT. So bari in yi refreshing din shi. Idan na tabbatar da ya fita daga nan, sannan kuma in je in koma cikin platform din, sai in yi staking din shi, wato in sa shi a investment fund na wato tsawon kwana 5. So kai tsaye zan koma back, sai in danna back a nan wurin. Za ku dan yi refreshing, za ku ga cewa wannan USDT din zai shigo ba da wani jimawa ba sosai. Bari mu dan ƙara refreshing domin duty network zai iya dan ɗaukar lokaci kafin ya shigo. So amma dai in muka yi refreshing, zai shigo within muna refreshing.
So da kaɗan bada lokaci kaɗan kawai za ga cewa yanzu gashi nan 20 USDT ta shigo, kun ga koma 40.57. So idan na zo nan wurin na duba, alal misali na duba wurin account ɗin nan, sai na zo na duba wurin transaction details, za ku ga cewa a nan wurin gashi na yi gashi nan online recharge, gashi nan ya kama min 20 USDT. So kai tsaye sai in dawo baya. Kuma ku sani, idan ka invite mutane akwai commissions kala-kala da zaka samu a cikin wannan platform din, wanda kuma yana da matukar amfani sosai da sauransu. So kai tsaye yanzu na zo, sai in zo in taba wannan wurin investment. Na taba wannan investment din, kai tsaye za ku ga cewa gashi na one day nan wurin, wanda one day zaka samu 0.4 daily kenan. Wannan kuma na 5 days ne, kuma kan shi za a samu 0.9. To ni kuma $20, so amma kuma zan yi da 40 saboda yawancin shi idan na yi da 40, in zan samu kamar 1, zan iya samun 2 kenan. So kai tsaye sai in zo in danna invest. Da na danna invest, sai in zo nan wurin in taba kuma wurin invest. Za ku ga cewa 420 ne, amma ni sai in sanya 40 saboda ina da 40. Gashi nan wurin total income zai dawo man 40 na 49. Kun ga kenan na sa 40, total income ina idan ya tashi dawowa zai dawo man 49 kenan. Yanzu kamar alal misali ka sa $40, so cikin kwana 5 kawai zaka samu dala 9 kenan. So plus kuma wancan login da kake kullun kullun, so kaga zaka iya samun dala 10 ko kuma dala 11 da dala ka 40 idan ka sanya. Alal misali kuma ina sanya dala 20, za ku ga cewa to idan ya kawo min cikin kwana 5, ribar da zan samu shine zan samu dala 24.5. Idan kuma ka sanya dala 40, shine kaga zaka samu dala 49 da kusan wani abu, tun da akwai wancan da ke shiga, kaga zaka samu. So kai tsaye a nan wurin abin da zaka yi a yanzu, ni tun da zan sanya dala 40 ne, alal misali yanzu zan sanya 100, zan sanya dala 100, za ga cewa a cikin kwana 5 zan samu dala 22 kenan. Alal misali idan na sanya dala 1,000, cikin kwana 5 zan samu dala 225, wanda wannan riba ne. So amma ne yanzu duka gaba ɗaya, tunda mu muna dala 40 ne, za mu sanya dala 40 ko kuma za mu sanya 40 point, ina tunanin 40 point nawa gare ni, 40 point 20 point 40.29 ne gare ni. Bari mu gani, 40.49. So bari dai kawai in bashi 40 din, na manta ko point nawa ke gare ni. Kawai sai in taba confirm wannan wurin. Na taba confirm nan wurin, kawai za ka ga ce min ga yana ya ce min successful. So yanzu kai za ka ga cewa an cire wannan abu nan din. Za ka ga cewa a nan wurin gashi nan interest din da zai shigo maka, wato ribar da zaka samu, wato $9 ne. Cycle din shi gashi 5 biyar. Dama na taba yin cycle kwana ɗaya wanda na sa $10 kuma na samu 0.4 in 10 in 1 days. So yanzu kun ga cewa wannan na sanya shi kwana 5. So kai tsaye kenan kun ga tunda ka sa shi kwana 5, zai kama wace rana kenan? Yau muna 31 ga wata, gobe 2, sai ka to haka zaka ƙirga, haka zaka ƙirga shi, sai ka ga cewa to wace rana ne zai dawo. So insha Allah ranar da zai dawo wannan zan muku bidiyo akan bidiyon cewa gashi da ya dawo, sannan kuma da yadda muka yi withdrawal da komai da komai. So idan wannan shine farkon zuwan tashar mu, za ka ga cewa mun yi bidiyo kala kala akan platforms da sauransu. So wannan platform din yana ana samu da shi sosai, sannan kuma yana da profit a daidai iya dai abin da zaka yi. Kai tsaye za ka ga cewa akwai ga sunan akwai miners kala kala, zaka iya ka sanya kai depositing for 10 days. Alal misali bari mu shiga mu gwada depositing for 10 days mu gani. Alal misali in kai next, alal misali a ce kana da $100 nan wurin, kana so kuma kai depositing for 10 days, saboda dama minimum depositing shine $100. So kawai idan ka sanya $100, za ka ga cewa in 10 days za ka samu 160. Kaga 100 ɗinka ta dawo plus 60 kuma. So alal misali a ce kana da 500 a nan wurin, za ka cewa in kana da 500 total, kaga za ka samu 800. Kaga kenan profit naka, bari in ce confirm saboda ban da shi ba zai iya wucewa ba. Kaga profit naka kenan ya kama $300 kaga in 10 days. To alal misali kaddara a ce kana da $1000, kana da $1000, idan ka sanya shi for 10 days za ka samu $600. $600 kusan almost 380,000 kenan. So ka gani cikin kwana 10 ka samu 380,000, so ba ƙaramin investment ba ne ba. So amma dai due to dai yana abubuwa suke, kai tsaye zaka iya ka duba ga wanne kake iya yi da sauransu. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.